Cikin gida da ƙasashen waje. Unity. Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Assalamu alaikum masu kallon tashar Unity TV, barkamu da wannan lokaci da muka fara saba kawo muku labaran duniya. Da farko a cikin muhimman kaninsu. Yarima Bakura ya ce sulhu da 'yan bindiga ne zai kawo ƙarshen matsalar tsaro. Ƙungiyar IPMAN ta yi ƙarin haske game da raɗe-raɗin ƙaruwar farashin litar man fetur zuwa 700. Gwamnan Sokoto ya fara biyan alawus ɗin masu buƙata ta musamman. A labarin ƙetare kuwa, mamba ya maka group admin a kotu kan zargin cire shi daga rukunin WhatsApp a Uganda. Yan wasanni, inda tsohon kocin Basa ya ce shi da Messi za su lashe kofuna a Amurka. To kanin labaran kenan, yanzu ga cikakkunsu, mai karatu Suleiman Hassan. Tsohon gwamnan jihar Zamfara, Sanata Ahmad Sani Yariman Bakura, ya ce zama teburin sulhu da 'yan bindiga ne hanyar da tafi dacewa na kawo ƙarshen matsalar tsaro da ta addabi yankin arewa maso yammacin Najeriya. A cewar sa, irin zaman teburin sulhu da gwamnatin tarayya ta yi da 'yan Neja Delta a kudancin Najeriya, idan aka bi irin tsarin, za a iya shawo kan matsalar tsaro a yankin arewa maso yammacin ƙasar nan. Ya ce yana kira ga sabbin manyan hafsoshin tsaro da su zauna da 'yan bindigar kamar yadda a baya aka zauna da 'yan bindiga da suka addabi yankin Neja Delta a fara magana da su. Yariman Bakura ya ce idan haka ta gagara, to sai a bi su duk inda suke a ɗauki matakin da ya dace a kansu. Dangane da batun sulhu da 'yan bindigar da wasu jihohi suka yi yunkurin yi a baya wadda kuma bai yi nasara ba kuwa, Yariman Bakura ya ce ba a yi sulhun na gaskiya ba ne. Akalla mutane shida, ciki kuwa har da mata ne suka mutu, sannan wasu da dama suka jikkata bayan harin bam da 'yan ƙungiyar ISWAP suka kai garin Dambuwa da ke jihar Borno. Rahotanni sun nuna cewa da misalin ƙarfe 8:30 na daren Juma'a ne maharan suka tsaya a kan gadar Wulari da ke garin na Dambuwa, inda suka kai harin kan sansanin jami'an tsaron sa kai na JTF. A cewar wata majiyar tsaro, bayan rashin samun damar shiga cikin garin don kai harin ne ya sa masu ta da ƙayar bayan ɗaukar matakin jefawa garin bom. Shekaru 7 da suka gabata dai, masu ta da ƙayar bayan sun yanka manoma bakwai a kusa da garin na Dambuwa. Sai dai shekaru 2 rabon da a samu irin wannan hari a garin. To mun sake dawowa batun tsohon gwamnan na jihar Zamfara, inda tsohon gwamnan Sanata Ahmad Yariman Bakura ya ba da matakan ko ya yaba da matakan cire tallafin man fetur da na daidaita farashin dala da shugaban Najeriya Bola Tinubu ya ɗauka. A wata tattaunawa da BBC, Yariman Bakura ya ce shugaban ƙasar ya ɗauki matakan da wasu shugabannin ƙasa suka kasa ɗauka. Ya ƙara da cewa matakan biyu an daɗe ana shan alwashin ɗaukar su, amma ba a cika ba sai yanzu. Waɗannan matakai ko Buhari da ya gabata ya sha cin alwashin ɗaukar su, amma ƙarshenta sai ya ɗaga zuwa watan 6, bayan kuwa ya san cewa a watan 5 zai ƙare mulki, in ji tsohon ɗan majalisar dattawan. Yariman Bakura ya ce duk da cewa za a samu tsanani a farkon waɗannan matakai, amma akwai fatan samun sauƙi nan gaba, kamar yadda kowane musulmi ya san.
Wa ta'ala ya ce a cikin kowane tsanani akwai sauƙi. Dama sai an ɗauki matakai da mutane daga farko suke ganin kamar an tsananta musu, in ji shi. Hukumar kiyaye haɗura ta Najeriya, wato FRSC a turanci a taƙaice, ta ce mutane 11 sun mutu sakamakon wani mummunan hatsari tsakanin motoci uku da ya ritsa da su akan babbar hanya da ta tashi daga garin Ore zuwa Benin a ranar Alhamis. Mutane 19 da suka hada da maza 10 da mata takwas da kuma wata ƙaramar yarinya guda hatsarin ya shafa da safiyar Alhamis, daga cikinsu ne kuma 11 suka rasa rayukansu, yayin da takwas suka jikkata. Hukumar kiyaye haɗura ta Najeriya, wato FRSC a turanci a taƙaice, ta ce hatsarin ya ritsa ne da motoci da suka hada da ƙarama guda da bas da kuma tirelar kamfanin Dangote, kuma rashin kyawun birkin ɗaya daga cikin motocin ne ya janyo mummunan hatsarin. Haɗuran ababen hawa musamman tsakanin motoci dai na ci gaba da zama silar mutuwar ɗimbin mutane a Najeriya. Alƙaluman da hukumar ƙididdigar ƙasa ta bayar ko ta taɓa fitarwa sun nuna cewa a shekarar 2020 kimanin mutane 5,574 ne suka rasa rayukansu, yayin da rayukan wasu 6,205 suka salwanta a shekarar 2021. Alƙaluman sun kuma nuna cewa mutane 1,834 ne suka mutu a cikin haɗuran da yawansu ya kai 3,345 a titunan Najeriya a tsakanin watan Janairu zuwa watan Maris na shekarar 2022. Ƙungiyar Ipman ta 'yan kasuwar mai ta yi watsi da jita-jitar da ke yawo a kan batun ƙarin kuɗin litar man fetur daga Naira 500 a ranar Asabar. Ƙungiyar ta Ipman ta yi ƙarin bayani ne a ranar Juma'a, tana mai baiwa mutane shawarar da tsoron tashin farashi. Shugaban Ipman na reshen kudu maso yammacin Najeriya, Alhaji Dele Tajuddin, ne ya bayyana haka a garin Ibadan da ke jihar Oyo, yana musanta raɗe-raɗin. Dele Tajuddin ya ce karanta labarai a jarida cewa wani yana maganar fetur zai ƙara tsada, yake cewa hasashe ne wanda babu gaskiya a cikinsa. Ɗan kasuwan ya tabbatar wa 'yan Najeriya cewa tashin dalar Amurka zuwa Naira 700 ko 800 ba zai jawo farashin fetur ya tashi a gidan mai daga 500 zuwa 700 ba. Ya jaddada cewa kada wanda ya sai da man fetur a cikin Legas fiye da Naira 515 zuwa 520, inda ya ce mafi tsadar mai a ko'ina bai kamata ya wuce Naira 550 ba lita a kan Naira 510 a Legas, inda a jihar Ogun kuma zai zama tsakanin 500 zuwa 520. Wani magidanci mai shekaru 43 a duniya, Yunusa to ya bayyana yadda ya saki matarsa ta biyu sannan ya tura matarsa ta farko da 'ya'yansu huɗu zuwa gida, wato garinsu, saboda halin matsin tattalin arziki da ake ciki a ƙasar nan. Ahmad, wadda yake siyar da kayan wuta a babbar kasuwar Warri a jihar Delta, ya gaya wa manema labarai cewa ya kwashe shekara 3 a Warri, amma ba zai iya ci gaba da iya sauke nauyin da ke kansa ba saboda yadda rayuwa ta yi tsada. Ya bayyana cewa matarsa ta biyu da ya sallama ba su haihu da ita ba, sannan ba ta ji haushin sakin da ya yi mata ba. Ya bayyana cewa matarsa ta farko kuma wacce suka haifi 'ya'ya huɗu tare ta amince ta koma Sokoto tare da 'ya'yan nashi, inda a cewarsa rayuwa ta fi sauƙi a can. Ahmad ya koka kan ƙarin kuɗin farashin man fetur da ya taɓa masa kasuwanci, inda ya ce a yanzu babu wani ciniki sosai. Gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu ya cika alkawarin da ya yi a lokacin yaƙin neman zaɓen shi na fara biyan alawus ɗin Naira 6,500 duk wata ga nakasassu a jihar. A wata sanarwa da sakataren yaɗa labarai na gwamnan Abubakar Bawa ya fitar, ya ce an biya kuɗin ne a lokaci guda a cibiyoyi daban-daban. A cewarsa, cibiyoyi guda uku da suke Sokoto ta Arewa, ƙaramar hukumar Dange, Shuni da kuma na ƙaramar hukumar Gwadabawa ne aka yi rabon a cikinsu, inda masu fama da buƙata ta musamman suka fito sosai wajen amsar alawus ɗin wata-watan.
Bawa ya ce gwamnan zai ci gaba da yin hakan a yunƙurinsa na rage wa masu fama da buƙata ta musamman wato wahalhalun rayuwa da sauƙaƙa musu domin rayuwa ta inganta. Wasu daga cikin waɗanda suka ci gajiyar aikin da aka yi a hirar da aka yi da su sun jinjina wa Gwamna Ahmad Aliyu bisa farfaɗo da tsarin basu alawus ɗin wata-wata. Gwamnan dai ya ƙara ko ya kafa kwamiti na musamman da aka ɗaura wa alhakin an farfaɗo da biyan alawus ɗin a kowane wata domin kyautata rayuwar nakasassun jihar. To a labarin ƙetare kuwa, wani mutum mai suna Herbert Baitababo ya maka wato mai gudanar da rukunin manhajar WhatsApp saboda ya cire shi a rukuni. Herbert ya bayyana wa kotu a ranar 16 ga watan Mayu cewa ya rubuta takarda zuwa ga shugaban gudanarwa na rukunin WhatsApp ɗin, Alan Asiguza, domin neman a yi binciken yadda ake kashe kuɗaɗe a rukunin tun bayan ƙirƙirarsa a 2017. Herbert ya shigar da ƙarar ne a wata kotun majistare da ke zamanta a birnin Kampala da ke Uganda, a cewar rahotanni. Ya ce an buɗe rukunin ne don taimakawa kuma kowa yana ba da gudunmawarsa ta kuɗi da kuma kuɗin rijistar zama mamba. Alƙalin riƙon ƙwarya na kotun, Igga Agiru, a ranar Litinin 19 ga watan Mayu ya ba da umarnin dawo da Herbert cikin rukunin. Kotu har ila yau da rabansa da kada su sake take haƙƙin Herbert tunda akwai 'yancin a kundin tsarin mulkin ƙasar. Abin mamaki dai an dawo da Herbert, wadda aka ƙara masa girma zuwa mai wato gudanar da rukunin, yayin da sauran mambobin suka riƙa fita daga rukunin ɗaya bayan ɗaya. Sai dai wani ɗan jarida, Muziki Gazi, ya tabbatar da cewa Herbert ya sake wato ɗungumawa zuwa kotu domin dawo da sauran mambobin. To a wani labarin na ƙetare kuwa, ƙungiyar ƙasashen musulmi ta duniya wato OIC ta gudanar da wani taron gaggawa a birnin Jidda na ƙasar Saudiya domin nazarin matakin bai ɗaya da za a ɗauka kan ƙona Alƙur'ani mai girma da aka yi a ƙasar Sweden ranar Laraba. Tattaunawar, wadda Saudiya ta shirya, za ta nazarci matakan da suka dace da a ɗauka akan abin da ƙungiyar ta kira abin Allah wadai, wato abin da aka aikata na Allah wadai. Tuni dai ƙungiyar ta yi Allah wadai kan abin da wato matashi ɗan asalin ƙasar Iraki da ke gudun hijira a Sweden ya aikata a wajen babban masallacin Stockholm, babban birnin ƙasar Sweden, a ranar Idin babbar sallah. Akasarin ƙasashen musulmi sun gayyaci jakadunsu da ke Sweden domin nuna ɓacin ransu da kuma aikewa da saƙon Allah wadai da lamarin. To a fagen wasanni kuwa, sabon kocin Inter Miami Gerardo Tata Martino ya ce shi da Lionel Messi da Sergio Busquets za su shiga gasar MS wato ba su shiga gasar MLS ta Amurka don kawai su huta ba. A ranar Laraba ne dai aka sanar da Martino a matsayin sabon kocin Inter Miami, inda zai haɗu da Messi da Busquets wadda ya taɓa horar da su a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. A yayin gabatar da shi a ranar Alhamis, Martino ya ce ya kira Messi da Busquets kuma gogayya a gasar MLS domin samun nasara. Tun da farko a watan da ya shuɗe dai Messi ya sanar da aniyarsa ta komawa ƙungiyar ta Inter Miami, daga nan ne kuma aka samu labarin cewa Busquets ma zai koma ƙungiyar. To a wani labarin wasan na daban kuwa, mahukunta kula da gine-gine a ƙasar Brazil sun ci taron Neymar bayan da karo na biyu yana ƙin bin umarnin dakatar da wasu gine-gine da yake yi a gidansa, kamar yadda rahotanni suka bayyana. Tsohon ɗan ƙwallon na Barcelona yana da wato katafaren gida mai ɗauke da kayayyakin alfarma da na ƙawa a Rio de Janeiro, sai dai tun farko ɗan ƙwallon tawagar Brazil da Paris Saint-Germain ɗin na fuskantar biyan wata tara da ta kai ta fam miliyan 1. Hakan ya biyo bayan da mahukunta suka ce sun gano Neymar yana gina wani kududdufin yin wanka da wani tsibiri a gefen wato a gefensa a garin Matagari.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje.